Masu bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis a dandalin YouTube, barkanmu da warhaka. Kamar yadda aka sani, wannan tasha ce da ke kawo muku sharhi akan manyan labarai da ke faruwa daga sassa daban-daban na duniya. Idan yanzu kuka fara arba da wannan tasha, muna fatan za a yi mana subscribe da kuma share, wanda hakan zai taimaka wajen samun bayanai da zarar mun wallafa su. To yau za mu kalli batun nan da kusan yake ci gaba da ɗaukar hankali a sassan Najeriya, shine batun ƙarancin man fetur da ake fama da shi da kuma ganin dogayen layuka a gidajen mai, wanda kuma hakan ya sa ake samun tsadar man a wasu da yawa daga cikin gidajen mai, duk da cewar 'yan kasuwa ko kuma gidajen man da suke sayar da man su ne suka yi gaban kansu wajen ƙara farashin lita ta man fetur. A tare da ni akwai mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, wanda za mu kalli wannan batu na tsadar man fetur da kuma ƙarancin shi a gidajen mai da ke sassa daban-daban na Najeriya. Muna maka barka da wannan lokaci.
To barkanmu dai, da fata muna cikin ƙoshin lafiya, barkanmu da warhaka.
To a farkon wannan mako da muke ciki, mutane da dama, musamman masu ababen hawa da kuma masu yin ta'ammali da ababen hawa na haya, sun san cewar ana fama da ƙarancin man fetur ta yadda ake ganin dogayen layuka a gidajen man fetur, da kuma yadda mutane suke fidda kuɗi masu yawa suna siyan fetur ɗin da tsada. A wasu lokutan ma haɗa wajen 'yan bumburutu akan sayi lita guda sama da ₦1,000. Ya kake kallon ƙarancin man fetur ɗin da ake fama da shi a irin wannan yanayi da ake ciki a wasu sassan Najeriya?
Tom, shi batu dangane da matsalar man fetur, ƙarancinsa ko wadatuwarsa ko ma tsadarsa, a iya cewa yanayi ne da ya riga ya gama zama tamkar ruwan dare ga al'ummar Najeriya. Mun ga yadda a lokaci idan aka ce ƙarshen shekara ta taho, akan sha fama da matsala ta ƙarancin man da ma dogayen layuka. Sannan a wani lokacin idan su kansu waɗannan dillalan man fetur ɗin suka bushi iska, an sha ganin yadda kawai dare ɗaya sukan wayi gari da cewa za su ƙara kuɗin man fetur, za su ƙara farashin sa sakamakon dalili kaza da dalili kaza da dalili kaza. Kuma kusan irin hakan ce ta faru a kwanan nan. Ina ga last man da na sha, duk lita ɗaya an zuba min ita akan ₦760, amma yanzu haka magana da ake, lita ɗaya ta koma sama da ₦800 a nan jihar Kano. Kuma babu wani labari da ya fito daga ɓangaren gwamnati cewa za a ƙara kuɗin mai ko an ƙara. Tun daga lokacin da aka cire tallafin man fetur ɗin, daga lokacin kuma farashin ya gagari malam talaka. To idan muka kalla halin da ake ciki a nan Kano ma dai, zancen gizo baya wuce na ƙoƙi. So suke su ƙara wa man nan kuɗi, watakila ko su dillalan man fetur ɗin ko kuma su dillalan man fetur ɗin ake so a ƙara wa kuɗi. Hakan yana da alaƙa watakila da ƙarancinsa da ake fuskanta, amma dai yanzu ana matsanancin matuƙar fama da ƙarancin man fetur a jihar Kano, lamarin da ke buƙatar masu hannu a cikin lamarin a yi abin da za a yi domin a ƙara sauƙaƙa wa talaka. Da me talaka zai ji?
To a bayan ƙarancin wahala ta man fetur da muka samu labari daga wasu sassa daban-daban na Najeriya, kamar jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya da jihohi irin su Kaduna, Sokoto da makamantansu, har ma da birnin tarayya Abuja. Sai kuma gashi kamfanin mai na Najeriya NNPC ya fidda wata sanarwa da yake cewa jigilar man da ake yi daga wuraren da ake ɗauko shi zuwa gidajen mai, wannan shine ya jawo ƙarancin shi da kuma ƙaruwar farashin shi saboda ƙarancin da ya a wasu da yawa daga cikin gidajen mai. Ya kake kallon wannan sanarwa da kamfanin mai na NNPC ya ba na cewa ɗawainiyar da ake wajen jigilar man ce ta haddasa ƙarancin shi da kuma ganin dogayen layuka da ake a gidajen mai?
To misali idan an ce jigilarsa, daman da ake sha a ina ake samo shi? Ai shi ma ɗauko shi akan yi daga can kuɗin sannan a kawo mana shi zuwa nan. Sannan yanzu idan ana maganar cewa jigilar shi ne za a ɗauko ko wani abu mai kama da hakan, ai sama hanyar da sukan ba a da a ɗauko waɗannan abubuwan a kawo su zuwa nan a nan ɓangaren arewa, ai har yanzu hanyar tana nan. Abu ɗaya da kusan za ka iya kalla irin waɗannan hanyoyi shine har gobe ƙalubalen da hanyoyin suke ciki na rashin kyau yana nan. Yana nan ƙalubalen da ake fama da shi na idan ka ɗauko kaya daga kudu za ka kawo shi zuwa arewa ko daga arewa za ka kai kudu, rashin kyan hanya har gobe yana nan yana ci gaba da taka rawa. So ni ban ga wani dalili da kamfanin mai zai ce wai batun jigilarsa shine abin da ya kada tsaiko ba. To kenan su a can NNPC din inda suke rabar da man sun gaza samar da wadataccen da dukkanin motocin da suka zo suna buƙatar su siya man za a iya siyar musu. Shine dalilin da yasa jigilar tasa take samun ƙaranci.
Tunda misali idan da ana siyarwa da mota 10, yanzu ba za su iya siyarwa da mota 10 ba, kaga dole jigilar za ta yi karanci. Watakila da haka su kamfanin mai na NNPC ɗin suke so su fake, amma dai wannan abin takaici ne gaskiya.
To kana ganin meye mafita?
Babban mafita ita ce ya kamata a ce shugabanni su sani dukkanin a irin matakin da suke ko kuma matakin da suka kai, ba su kai ga wannan mataki ba sai da talakan da yake a ƙasa iri na irinka da za mu je mu cire kuɗin da ƙyar mu siya man da za mu iya zuba ababen hawa mu muka sahale musu. Ko da ba mu sahale musu kai tsaye ba, waɗanda suka ba su waɗannan mukaman su ne suka ga cewa ba za su watsa musu ƙasa ida ba, kuma za su taya su wajen sauke nauyin mu da yake a kansu. So ya kamata su dinga sani da cewa hakki ne kuma nauyi ne na talaka Najeriya a kansu, kuma dukkanin wannan ɓacin rai da suke haifarwa da talaka da kuɗinka kana so ka je ka sha mai babu dama. Waɗannan hakki idan har ba mu yafe musu ba, Allah sai ya tuntuɓe su, Allah sai ya tuhume su akan wannan zaluntar mu da suke yi. So abu ne da ya kamata su gane cewa akwai Allah, kuma duk wani zalunci da ka yi wa bawa, idan har bawan nan bai yafe maka ba, to fa wannan zaluncin yana rataye a wuyanka, kuma Allah sai ya saka wannan bawan da ka zalunta.
To muna godiya ƙwarai da gaske babban mai sharhi akan harkokin yau da kullum da muka kalli batun ƙarancin man fetur a wasu sassan Najeriya da kuma yadda farashin man fetur ɗin ya ƙara kuɗi a musamman a gidajen mai da suke sayar da man, yayin da wasu kuma aka samu rahotannin cewa suna ma rufe gidajen man, duk da cewa kuma ya yi karanci yadda al'umma suke ta faman neman man fetur ɗin domin gudanar da harkokinsu na yau da kullum. Idan kun ci gaba da bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis, za ku ci gaba da samun sharhi akan manyan labarai da ke faruwa daga sassa daban-daban na duniya. Kada a manta a yi mana subscribe da kuma share, wanda hakan zai ba da dama na samun bayanai da zarar mun wallafa su.